Akwai al'umma bil adama, akwai al'umma bil adama wannan yanki namu.
Yanzu labarin aljanna kake so ka ji ko kuma a'a labarin maganin da kake so?
Da wannan garin maganin da kuke ganin sa yana da matukan muhimmanci, shine maganin bacewar kai. Saboda in muka shiga ciki, in mutum ba wannan garin maganin zai nemi kawai dai ya bace mana, ya rasa a ina muke. Kuma wannan dajin da kuke ganin sa, kun ga wannan dajin mu, kun gan shi? Daji ne mai matuƙar haɗari.
Ina na sani, ke fa kika kawo ni nan. Ina zan iya kai ki gun Sa'adu.
Rigimar duniya da mai rai ake yin ta, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Shahararren kamfanin nan mai suna Ɗan Mazari Film Production ke gabatar muku da shahararren shiri mai suna Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a fim ne da ya ƙunshi al'ajabi, mamaki, tunatarwa, soyayya. Tafiyar Sa'a. Tafiyar Sa'a. Sa'a. Sa'a.
Baka dole sai ta tashi, dole kuma sai wani ya sami ku a cikinta.
Allah dan isarka, Allah dan zatinka, Allah dan ƙudurarka da ƙiradarka Allah. Allah dan arzikin da kai wa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka nuna mana wannan maganin da gaggawa, kowa ya tafi gidan iyayensa.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna Yusuf Lamma TV. Yusuf Lamma TV. Labari tsarawa Salisu Shagon Waka, ɗaukar nauyi Yusuf Ɗan Mazari, ba da umarni Sani M Rasha. Tafiyar Sa'a. Sa'a.
Daga kamfanin na naku mai suna 'Yan Samari Film Production kenan ba.
Abin da ya faru da kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu haka suka maka.
Kin san abun yana damuna a raina ko?
Saboda wata kan an ce mun kana cikin ƙauyen nan, ka zo kana neman wata yarinya 'yar ƙauye, wallahi baka isa ba.
Wai dama ƙauyen nan akwai 'yan mata tsala-tsala irin wa'annan.
Wallahi lamarin kai na burge.
Daga gidan nake.
Shi ne ya ce in zo in ma jawabi, yana dai neman aurenta.
Wanda ki gaggauta janye wannan auren.
Abin da ya fi addu'a fa.
Kamata a ce ka rinka zuwa muna gaisawa don mahaifin ya raba mu kuma shi ne.
In za ki tsalle sama kan ki faɗo ƙasa ki haihu, to babu ba.
Can hukuncin wanda ya kisan kai kuwa, ya kashe kansa kuwa.
Dan na sake ganin ka tare da yarinyar nan, to wanda ya tafi lahira a jirkice sai ya fi ka jin daɗi.
Sartsi yana nan tafe, ya sha kallo lafiya.
Ruwaida, Ruwaida. Ki buɗe zuciyarki, yalwata murmushinki.
A'a, sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya wallahi.
Gida kuma?
Lafiya ƙalau gida.
Kwana da yawa.
Wallahi. Ka san ita rayuwa ka bi ta a hankali. Ita soyayya idan za ka yi ba ka yin ta domin wai kuɗi ko mulki ko sarauta. Duk ba wannan ne yake sawa ka so mutum ba. Iya mu'amalarsa da iya tattalin soyayya shine yake sawa, ba wai izza ka san da kake min izza. To yanzu gashi aurena da Ado saura sati 2.
Sati nawa?
Ƙwarai da gaske, saura sati 2. Shi yasa ita a rayuwa idan za ka je wa mace, in ta za ka da irin da kake zuwa mata, to ba ka taɓa samun soyayyar mace ba. Har abada kai da samun soyayyar mace.
Arziki daga Allah ne, sannan rashin sama Allah ne. Shi so bai san kuɗi ba, balle sarauta ko mulki ba. Rayuwar soyayya ku duba, ribar ta aure ne ba da wai ba. Ruwaida.
Godiya nake wallahi, alhamdulillah. Eh, promotion an samu kuma sun ƙara mana salary.
A'a, alhajin Allah.
Eh, Bari zan kira to. Madalla, madalla, mai gidan ce ta shigo.
Na ga sai fara'a kake ta yi, lafiya?
Ai dole fara'a ce.
Ya aka yi?
Abin da ake nema ne katsin bayan mun dawo daga sunan nan yanzu ake mun cewa takarda ta fito, an ƙara min promotion.
Kai,
An kuma canja min office.
Alhamdulillah. Allah Alhaji, A wannan abun farin ciki.
Wallahi.
To, kai na yi murna, na yi farin ciki.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya taya ka riko. Allah ya tsola idan mikiya.
Kuma kin san abin daɗin? To labarin ƙarami ne. Ba an yi min promotion kuma an bani amarya.
A'a wallahi. Promotion din da ya mun gode, amaryar kuma su kai kasuwa. Kai dai ba a raba ka da zolaya wallahi.
Za ki shiga ɗaki?
Eh, bari in shiga.
To ga nan zuwa ni ma.
Zuciya mu jure, komai farko za ya kare, shiri shiri Allah za ya kare. Soyayyar mu za ta zama riba, jarabawa ce in maka duba.
Ah, Habiba ta Ado.
Allah. Tun ɗazu nake ta neman ka, ina ta neman ka, so nake in gaya maka albishir.
Goro. Amma dai nawa ya kamata in fara faɗa miki gaskiya.
Ni wallahi ni zan fara baya.
A ki haƙuri, ni ne babba. Ai ni ne babba.
To shi
Kuma sannan ina da wani sako wanda zai ratsa kunnen ki.
Yau ina cikin farin ciki, ji nake yi kamar baya ni a duniya.
To wani albishir zan shiga miki. To rufe idon ki.
Sai na rufe ido.
Ai mana so nake ki ji abu a kunnen ki sosai. Soyayya ta ƙara danƙo. An zo gargara yi.
Na rufe.
Ke ce cikar burina, ke ce yau mun dace, an yarda da auren Ado da Habiba. Albishir ɗina fa kenan.
To ni ma ina wai kenan.
Wallahi abun kamar almara nake jin shi.
Ina kwanciya ɗaki Daddy ya shigo. Habiba, Habiba, na ce masa na'am. Daddy ya ce mu to ina Ado? Na ce masa yana gida.
Ai na yarda da maganar zancen auren ku. Na ce daɗi da gaske, ya ce wallahi da gaske. Na ce daɗi na gode. Kan da ɗauko gilina na ci.
Ni ma dai ina dawowa kawai abba na kira ni. Sai ce to shikenan burin ka ya cika. Sai na ce na ɗauka ma laifi ne. Na ce abba menene? Sai yake ce mun ai liman ya zo an daidaita maganar auren ku da Habiba. Dan haka sai kai farin ciki. Na ce tab. Na ce ai ba farin ciki ba, Allah ya ma albarka dozin dozin.
Gaskiya na ji daɗi ma sosai.
Sai nake ganin abun yadda kika san almara wallahi.
Wallahi haka ne.
Wai Habiba da Allah da gaske ne?
Da gaske ne wala.
Kai, gaskiya ina cikin farin ciki. Ba abin da zan ce iyayen namu Allah ya ƙara musu albarka a rayuwarsu.
Amin amin amin.
Kuma Allah ya sa hakan ya zamto shine wani tsani na gina rayuwar mu har zuwa gidan aljanna.
Amin amin.
Shi kuma liman Allah ya ƙara mai girma, don ni gaskiya liman ya gama mun komai.
Yanzu mu je ka haka.
To ni da na ɗauka ko za mu samu inuwa. Haba.
A'a kaga na fito tun ɗazu to kuma ya kamata mu
To ba na son rabuwa da ke, ya zan yi? Kuma kin ga muna kan gargara kan mi wani laifin ba? To mu je raka ki.
Ki buɗe zuciyarki.
A'a, dan me isa ku raba ba tare da na zo ba? A haɗa harƙalla a ofis tare, sannan ku ce kun fara rabu. A'a, ku dakata da Allah. Ku ajiye shi gefe ɗaya, in na zo na aka kasa kowa ya samu nasa. Yawwa, a'a to ka gane ma kenan. To haka nake so dama.
Allah bai gashi ana kiran ka waya wajen 10 minutes call.
Ke? A ofis ko? A'a, Tima Tima. Yawwa zan kira ka dan Allah. Tima, ya aka yi? Ba lafiya. Me yake faruwa Tima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas taya ta fashi. Shi wani irin tunani ne da ke? Suspect? Kuke kira ni a cikin wannan yanayi? Ai ba a kiran mutum a cikin san kuma ni ma'aikaci ne? Hello? Hello? Matsiya ce ya. Ai yanzu ina ji layin nan zan balle. Ko in cire layin wurga saboda ana nema na akwai matsala a cikin wannan lamarin.
Mahaƙurci mawadaci, ki daina kukan zuciya.
Ango, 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 ango.
Garba.
Ai mutumi na. Anya ni ma ba zan yi harkan nan ba kuwa. Allah wallahi, ni gani ne ka zama wani fresh da kai mutumi na.
Dan Allah Hawa mutumi na dai zolaya ta.
Ka ga yadda kake kuwa? Haba ne wallahi har hancin naka ni gani ya dan kara jini ka irin.
Ai ba wai batun ango ba, tsaya ka ji.
To.
Ka tsaya ka ji me yake tafiya da
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Ai ba wai batun ango ba, an yi aure alhamdulillah. Kuma na tabbatar da cewa buri na ya cika. Tunda in samu wannan yarinyar shine cikar muradi na, kuma Allah ya cika mu.
Gaskiya ne wannan.
To amma ka san matsala ɗaya?
A'a, ni fa in kace matsalar nan gaba na faɗuwa yake.
To ai ka bari ka ji me zan ce.
To ai to ina jin ka dai, ina jin ka Allah.
Wallahi mutumi na gidan nan ba komai.
Ba
Ba komai a gidan namu sai ga ɗan wake. Kana ta ango ango shi yasa ga ina waskewa ai. To ba komai sai ga ɗan wake, babu abinci ai ba rayuwa.
Amma ango ku da har yanzu a bibita mana shayi kuke, ka san ango da amarya fa in aka haɗu na gaya ma harka ce da ko bulan gidan ba ya ku cinye ba.
A'a ba mutumi na ai kuma duk rayuwa sai da abinci. Kai ka taɓa ganin an rayuwa abinci?
Ka san yanzu masoyan zamani kullum harkar nan mu muna ta shi yasa ga muka koma daga gefe.
Ni da yanzu gaskiya alhamdulillah ina cikin farin ciki, amma dai matsala ta ɗaya ce zuwa nan kai mun taimakon nan da ka saba. Allah wani abu ne ka bani ajiya dan samu a ɗan yi cefane. Ka san
Ado ka kawo kuka gidan mutuwa. Ka san ni kai na haka nake. Ko karyawa ma fa ban yi ba.
Hawa.
To ai ka san yadda rayuwar take yanzu, yau kai azumi gobe ka sha, duk haka dai ake rayuwa, ya za a yi?
Jarabta ce fa ni ma. Ba ko wani neman aiki ba.
Ni ma ba na ce ma fa ba jarabta ba ce, amma dai ka san yadda rayuwar take, yau kai azumi gobe ka sha, duk a haka ake, yau ni azumi ma nake.
To wai tsaya. Yanzu da zo ne kake ce mun ango ango.
Eh, a
To ango ba abinci aka yi zama ango. Kuma yanzu mu tsaya ka ji.
Kai Ado ka ji tsoron Allah, wai baka ganka yadda kake ba kuwa?
Bari ka ji.
Anya da ba abincin nan da nan ba. Kai ka dai ringa godewa Allah wallahi. Allah.
Ka bari ka ji mana abin da gaya ma, ka hana ni ne magana.
To ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka. Faɗi, faɗi, faɗi.
Ba fa irin nema, ba irin neman da ban yi ba. Sana'an nan kullum nema nake na samu. Amma ka san yadda abubuwan suke. Jarabta ce daga Allah kuma na san zan warware. Kafin wa'insu 'yan lokutan ne Duk ɗan adam sai an jarabce shi dole. Kuma kai a matsayinka na amini na, kuma Allah ya hore min kana da shi. Ka gani ai sai ka duba ka gani. Ni da yanzu dan Allah ka dai Dauda ka taimaka ɗan wani abin da in samu a je a ɗan yi cefane a gidan nan.
Abokina ba fa da nauyi da yawa. Ni kaina abubuwa ne sai hankali. Dan kaga ina ga ka ganta kenan ita kenan 1000. Abin da za eh?
Ina jin ka.
To ai gani ne ka gyara zamani. Kamar na zaro ma.
To yaushe rabon da inganta?
Wannan dai gata nan ka gani ita kaɗai ce 1000, yanzu ya za a yi kawo 600.
Raba gani?
Eh mana.
Ha ba mutum da ha ba raba kuma. Ha ba.
Gaskiya dai Ado in kamun haka kuma gaskiya ni baka mun adalci ba.
To yanzu tsaya tsaya tsaya.
To ai na gaya ma ita kenan kuma ina so zan saka ti.
Tsaya mana ka yi amfani da na gida malam. Na ka je ka tare kuɗi a gida, ni na zo na neman taimako amma aminin ka, haba da Allah.
Ina na gidan suke?
Girki za a yi 500 ne za ta yi. Ni da amarya a matsayina na wanda nake da amarya kuma kai kana amini na, hawa. Ai an girki mai kyau sai ka zo ka ci dan waken kai ma.
A gaskiya dai Ado ni in na baka 1000 nan kawai dai ya ne ya ne ya ne.
A kawai ka dai haƙuri mutum na gode sosai na.
Canjin zaka nemo?
To ₦500 me za ta yi?
Ga kawai je ka je ka. Na.
Ba za ka zo ka ci girkin amarya ba?
Ba na so ba zan ci ba.
Ya, mutum na kuɗi dai akan kuɗi ni da kai ai ba matsala dai.
Na. Eh a to dama ni na matsala take matsala ka gama bari na da matsala kai. Gaskiya dai ni wannan abokin na.
Kukan zuciya ruwai da ɗakin duniya bai dawwama jure wuya ruwai da komai tsanani Allah zai baki kariya. Ruwaida, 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 ki daina kukan zuciya. Ki zan farar tumfafiya, gamji jure shan wuya. Ruwaida, kalar tausayi mai shi bai miki dole ba. Ruwaida, Ruwaida.
Ya yi haka, ya yi haka, eh.
Yana? Za a sa wani?
Ki kawai iya aka to ya yi.
Assalamu alaikum, mai shayi ban shayi, ni ba jira nake ba, ka sani, ka san lokaci ne yunwa.
Ya haƙuri fa afuwa.
Ni ba jira nake ba. Zuba mun.
Ruwaida, Ruwaida. In babu kewaye ya zanayi, Allah ya kare ni sosai. Samun ki ne burin da nake yi.
Daga?
A ai ba ɗagawa, shayin rana ba ai ba ɗaga ake.
Kai ma a zuba ma? A dama ai mai gida ka san abubuwan ne fa sai a hankali, ka san aka ce sabuwar sana'a ce sai haƙuri.
Kai sabo ne ma kai.
Ka san sabuwar sana'a.
Rabin kofi za ka sa. Rabin kofi za ka sa.
Ok, rabin kofi.
Mai shayin bayan na ya fi ka sauri, ya fi ka sauri wallahi. Bari mai shayi ya fi ka sauri.
Ba ya da hanzari. Ba ya da hanzari.
Ga can sama.
Wanne?
Wannan ₦30 30. Ba wannan za ka sa mai ba, ɗayan za ka sa mai. A je wannan wancan na kwalin. To sa mai ɗaya ɗaya.
To ai sai mun dawo aiki.
Da
Wannan za sa?
ɗaya yayi kawai in ka sa shi ke sa mai ɗaya.
Ya ƙara?
A wancan tafkin za ka sa mai guda ɗaya a ciki.
Wanda
Mai gida ku dinga haƙuri fa mai gida. Ita rayuwa sai da haƙuri. Wallahi sai da haƙuri mai gida. Ka san sabuwar sana'a fa. Sai an yi haƙuri, ka san muna da haƙuri. Abokina bari kuma a sa mako. A ɗan wannan.
Ai kwan kawai iya kawai.
Ruwaida, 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 Ruwaida.
Ba san me yasa mutane suke kashe wasu wallahi. Ta neman mutum tun safe.
Waya a kashe. Kaga. Ƙara jarrabawa. Habiba, bari in baki ruwa. Sannu. Sannu. Ai na ga kina ta bacci.
Wallahi.
Shi yasa na zo ɗan zauna a nan ma na ce bari ni na barki ki huta. To ya dai jikin dai ba dai matsala ko?
Kawai dai ni abin da yake damuna cikin nan da baya motsawa.
Ok, kuma kin ga amma ina ga ai ba matsala ba ne. Tunda dai an tabbatar mana da cewa lafiya ko? Kuma dai ba ko kina jin wani yanayi wanda ba shi da daɗi ba ne. Kin san dama shi ciki dole sai ana jin laulayin nan. Sai dai dauriya dama ku mata ku kuke da wannan juriyar. Ai ina cikin farin ciki. Wallahi yanzu kin ga zaman da na yi farin ciki nake. Na ƙagu in ga an haife cikin nan. A ce yau ga ni da Habiba mun samu ɗa ko ƴa. To ai ni wannan ya ishe ni. Ina son Allah ya kawo wannan rana da in gani me za mu samu.
To amma ni fa ina ganin kamar rashin motsin nan fa da matsala.
Haka ne. To gaskiya to yanzu ya kike ga za a yi kenan?
To amma dai ya kamata dai a ce na je asibiti.
To ai Habiba ni tsoron da nake kar a je asibiti kuma a buƙaci ƙarin kashe kuɗi kuma kin san yanayin da muke ciki. Kin ga dai wancan lokacin ma dai yanda aka samu dai Allah dai ya ɗan rufa asiri. Ni ina tunanin cewa akwai kayan marmarin da shi likitan ya ce a sama miki. Ya kamata a ce shi ne abin da nake tunani daman ga an sama miki. Ina ga shi ma gaskiya rashin shan wa'innan kayan marmarin zai iya haifar da wannan matsalar. Ina da waƴansu kuɗi a jikina amma ba su da yawa. Abokina ne ya mun alƙawari wallahi zai bani kuɗi tun jiya. Gashi ina ta kiran wayar shi. A kashe. Amma dai dole ma in je in same shi. Zan je in same shi duk yanda za a ake ciki dai. Domin sama miki wannan gaskiya very important abu ne.
Haka ne.
Ba damuwa ki daure. Ki ɗan motsa ɗin dai ko ya ne tunda dai kin yi bacci kin ɗan tashi ko.
To shi
Kuma na san za ki iya buƙatar wani abu, sauri zan yi in je in dawo. Bari in je.
sai ka dawo.
Yawwa sannu kuma gashi ba kowa ma dai.
Allah ya.
Ko da ke sauri zan yi ai ba daɗewa zan ba.
Wallahi.
Na san za ki buƙaci wani abu ba za ki iya tashi ba.
A min da agwaluma. Ado! Ado!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me zan ja ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mana ba ka ganin da ta
Wani irin abu ne haka?
Baiwa Allah. Wallahi yau ce. Ba ki san abin da nake tunani na miki wannan barnar ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wannan irin mutum ne.
Yi haƙuri ni dai ko ma mene tunda ni ne miki barna, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wani ba zan haƙura ba. A'a, ni wallahi ban isa ba, wallahi ni ban isa ba.
Ba ma
Wallahi sai ka biya ni ka duk abin da ka mun asarar da ka mun fa. Wani irin abu ne?
ya je ya san yadda zai.
Wallahi ni sai ka biya ni. Mutum da ya sai da ya samu.
Wallahi ina tafiya ne yau ce. Tunani nake yi ni ban ma san me yake damuna ba. Na zo na fasa danjan motar nan.
Hai.
Dan Allah dan Annabi ke ku hajiya ki haƙuri mana.
Mutum ne mai cikar kamala kuma ba zai muke haka yana sana ba dan Allah.
Tafiya ta.
Wannan ma ba maganan haƙuri ba ne, mutane kuna tafiya ba kwa kallon gaban kuna kan ƙarfe.
Yanzu me ya kamata a
Ni sai ka biya ni.
Ina ji abokina, abin da nake so da kai shi. Tunda wannan matar ta nuna cewa sai an biya ta. Na'am. Akwai shagon Alhaji Usaini dan kishiya. Insha Allah idan muka je ba za a rasa irin waɗannan danjojin ba. In Allah ya so ya idan yana kawo su kala kala tuwa da sabo.
Waye ne wani sabon san ɗan kishiya?
Ai ko dan amarya ne.
Waye ne ne?
Ya kaga aka sa mata tuwaris ma'ana san zai mata.
A'a, ba dan kishiya ba wallahi, ko dan amarya ne.
Idan sabo ma take so za a je kuma za a samu ragi.
To abin da nake so da kai ba wai zuwa can ɗin ba, buƙatar ta biya.
Allah ya so ya yi. Ni Allah ya so ya yi kakkada kakkada insha Allah. Ko ba haka ba, Allah ya so ya yi
Mu je kai haƙuri
Daina ma wahalar da baki
kakkada
biya ki da Allah mu
dai sai ya
ba matsala.
je.
biya wallahi.
Ba matsala insha Allah za a sai.
Mu je.
Zan je.
Allah ya so ya yi.
Hajiya, me kuke so ne?
Ga su ne, sai ku masa bayanin abin da muke so.
Kana ji, wannan bawan Allah ne aka dan samu matsala ya taba mata mota. To ba mu sani ba ko za a samu irin abin nan danjar da ake da buƙata.
Wace mota ce?
Corolla ce, Corolla S.
Corolla S. Akwai Corolla S mana.
A hawa
Gashi, akwai shi mana. Gashi.
To falillahi alhamdu an same
An dai an samu.
Dama sai da na gaya muku ai. In dai aka zo shagon Alhaji Usaini ɗan kishiya za a samu wannan kalar danjar, ba irin kalar da ba su da shi.
Salamu alaikum masu motoci iri-iri na zamani. Masu karin magana na cewa bako babu sallama mugu ne. Kamfanin Sani Usaini ɗan kishiya Global Nigeria Limited ya tanadar muku da kayayyakin zamanantar da motocin ku kamar haka. Ina kuke ne masu neman bamba ko fitila ko danja ko sigina ko miro da dai sauransu? Kamfanin Sani Usaini ɗan kishiya zai share muku kukanku.
Ina kuke masu neman quality da nagarta?
Ina kuke masu neman sabo ko tuwaris?
Kamfanin ɗan kishiya ya tanadar muku spare parts masu nagarta da kuma aminci.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Akan farashi mai sauƙi. Ku zo, akwai masu dorawa shagon namu, ba sai kun je ko ina ba, wajen za a dora ma kayanka.
Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 08053334477 ko 09033229058. A duk inda kuka neme mu za mu kai muku cikin sauƙi. Kamfanin yana nan a ƙofar Ruwa Market a titin Erodi, shago mai lamba 1, opposite Preston. Sai kun zo.